الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: أعظم الربح في الدنيا أن تشتغل نفسك كل وقت بما هو أولى بها وأنفع لها في معادها. كيف يكون عاقلا من باع الجنة بما فيها بشهوة ساعة؟ يخرج العارف من الدنيا ولم يقض وطره من شيئين: بكاؤه على نفسه وثناؤه على ربه.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero a jihar Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 1 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 56 a wannan littafi. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, yana kunshe da fawaid, fa'idoji kala-kala daban-daban. Wato daidai yake da wani gidan gona ko wani gidan lambu wanda yake ɗauke da kayan amfanin gona na marmari iri-iri, wanda za ka shiga ga tsinki irin wanda kake so. Ba abu ɗaya ne guda ɗaya ya sa wato ya mai da kai a kansa ba, ya tattaro abubuwa ne da yawa, kamar yadda sunan littafin ya nuna. Satin da ya gabata, a ƙarƙashin wannan tambihi, mala yake cewa mahbubul yawm yu'qibu al-makruha gadan. Wancan satin na karanta shi aqubu ma yu'qibu din yafi daga aqaba yu'qibu. Yu'qibu al-makruha gadan wa makruhu al-yawm yu'qibu al-mahbuba gadan. Sannan ya ci gaba da cewa a'zamur ribhi fi dunya an tashtagila nafsuka kulla waqtin bima huwa aula biha wa anfa'u laha fi ma'adiha. A'zamur ribhi, mafi girman riba, fi dunya, a nan duniya, an tashtagila nafsuka, wato ranka ko kai kanka ka shagala, nafsuka wato kai kanka ka shagala, kulla waqtin, a kowane lokaci, bima huwa aula biha, da abin da yafi cancanta da wannan rai, wa anfa'u laha, yafi mata amfani, fi ma'adiha, a makomarta ta lahira. Wannan fa'ida da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ambata a nan a dunkule, cewa mafi girman riba a duniya shine kowane lokaci ka shagala da abin da yafi maka, zai fi maka amfani, zai yi abin da yafi dacewa da kai kuma yafi maka amfani a rayuwarka ta lahira. Wanda ita ce mafi ribar rayuwa ta duniya. An tashtagila nafsuka, an tashtagila nafsuka, ko kace an tushghila nafsaka. Nafiza tamma watakila haka ibarar take, an tushghila nafsaka kulla waqtin bima huwa aula biha wa anfa'u laha fi ma'adiha. Ka shagaltar da kanka da abin da zai fi maka amfani a duniyarka da lahirarka. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana ishara ne zuwa ga wato muhimmancin tartibul aulawiyat ko kuma ma'rifati maratibul umur. Kowane abu ka bashi matsayinsa, kar ka bashi matsayin da ya wuce shi, kada kuma ka yi ƙasa da shi akan matsayinsa. Sannan kowane abu ka sa shi a mahallinsa. An tada'a kulla shay'in fi mawdi'ihi, komai ka sa shi a mahallinsa. Yadda Allah ya yi halittar ka, ya sanya kowace gaba a mahallinta da kuma aikinta. Ya yi maka idanu domin ka yi kallo da su, ya yi maka kunnuwa domin ka yi sauraro da su, ya yi maka hanci domin ka shaƙa, ya yi maka baki domin ka kai abu cikinka, ya yi maka hannaye domin ka riƙe, ka kama, ka ɗauka, ya yi maka ƙafafuwa domin ka tattaka. Kowace gaba kuma da kwai aikin da ya cancance ta, ya dace da ita. Ba za ka ɗau aikin da hannaye suke yi ka ce da ƙafafuwa za ka yi su ba, ba za ka canza wa idanuwa ayyukan aikin da aka ba su ba na hango abubuwa da ganin abubuwa. Za ka ɗauki kunne ka ba shi aikin ido ba. Kowace gaba da mahallinta, kuma kowace gaba tana yin aikin da ya dace da ita. To haka rayuwarka ya kamata duka da kasance, kowane abu ka aje shi a bigiransa, a gurbinsa, sannan kada ka ba shi matsayi fiye da nashi matsayin, kada ka ɗora shi akan wanda yake sama da shi. Sannan ka sani akwai abin da ake kira wajibul waqt ko faridatul waqt ko amalul waqt, aikin da yake na lokaci. Kowane abu, kowane aiki akwai lokacinsa. Akwai wanda aiki ne wanda yake a waqtuhu muwassa, yana da faɗaɗɗen lokaci. Dan baka yi shi yau ba, in ka yi shi gobe ba matsala. Dan baka yi shi gobe ba, in ka yi shi jibi ba matsala, duk lokacinsa ne. Akwai wanda shi kuma in ka bari yau ta wuce baka yi shi ba, to kaga ya zama matsala, bai ya zama mara amfani ma, zai zama ba zai maka amfani ba. To la'akari da waɗannan abubuwa duka suna daga cikin abin da ya dace da duk mutum mai hankali wanda ya san abin da yake yi. Misali, mutum ne ya yi baƙo, yana karanta Ƙur'ani sai ya yi baƙo. Karatun Ƙur'ani wani abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, ibada ce mai maɗaukakiyar daraja. Bai kamata a ce mutum a rayuwarsa yana musulmi ba ko baya karatun Alƙur'ani. To mutum da yake karanta, yana tsakiyar da karatun Alƙur'ani sai kuma yayi baƙo. A nan me ya kamata ya yi? Ya ci gaba da karatun Alƙur'aninsa saboda an ce kowane harafi bi ashri hasanat, za a ba shi lada 10 akan kowane harafi? Ya yi banza da baƙonsa, ya yi sallama kawai ɗaga masa hannu ya ci gaba da karatunsa? Ko ku a'a, ya dakata da karatun Ƙur'anin, ya tare baƙonsa, ya fuskance shi, ya karrama shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Mutumin duk da ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa, ya karrama shi. Saboda haka akwai wajibu ikramid dayf ga mutumin da yake mumini, baƙo ya zo masa, to ya karɓe shi, ya karrama shi, kai ya wulaƙanta shi. To a nan kaga akwai wajibi wanda yake na lokaci, shine ikramud dayf. Duk daga karatun Qur'ani yana da falala fiye da komai da kake zato, amma a nan wannan bakon in baka karɓe shi ka girmama shi ba, ka yi masa abin da musulunci ya ce ka yi masa, ka shagalta da karatun Alƙur'ani, a nan ka zama mai laifi. Saboda shi karatun za ka iya yin sa, bayan ya tafi za ka iya ci gaba da karatunka na Alƙur'ani. Amma idan ka riga ka wulaƙanta shi, to kuma ka riga ka yi wannan laifin, kuma wataƙila daga wannan lokacin ka dasa wata ƙiyayya a cikin zuciyarsa da ba za ta gushe ba. Saboda haka kaga wajibul waqt a daidai lokacin shine ka yi abin da ya fi amfani a lokacin, shine karɓar baƙo, ka kula da shi, shi ma yana daga cikin aiki da Alƙur'ani da kake karantawa. Wanda iyalansa suke Tsaka da buƙatarsa saboda wata matsala da ta taso musu ta larura, ya dace ya basu ya ce ya tafi ziyara abokin shi ko ya tafi sada zumunci misali, ga iyalinsa suna cikin wata larura da ya buƙata suke buƙatar ya tsaya tare da su, ƙila kai asibiti ne, kaiwa asibiti ne, ƙila wani abu ne wanda yana buƙatar dai sai yana nan. To kawai sai ya ce ai ziyarar ɗan uwa tana da lada, sada zumunci yana da lada, sai ya watsar da iyalinsa wanda suke cikin buƙatarsa, sai ya tafi wani abin da yake zaton cewa akwai lada a ciki. Kaga wannan bai lura da wajibul waqti ba, abin da ya dace a lokacin, a daidai lokacin abin da ya dace kenan shine ya tsaya ya kula da buƙatar iyalinsa sannan ya tafi waje. Ana cewa in gida bai ƙoshi ba, ba a kaiwa waje. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da dirhami, yana dinari ɗaya, wa ya kamata ya fara ba wa? Yace ka ba wa kanka. To yana da wani, wa zai ba wa? Ce ka ba matarka. Yana da wani, ce ka ba wa ƴaƴanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera masa aulawiyat. Annabi ce ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Fara da kanka sannan waɗanda kake kula da su ko kake ɗaukar nauyinsu. Mutumin da yake karatun Qur'ani, abinda mutumin da yake karatun Qur'ani sai aka kira sallah, me ya kamata ya ci gaba da karatun Qur'ani ko ya tsaya ya ansa wa mai kiran sallah da abin da yake faɗa? Babu shakka karatun Qur'ani zai iya ci gaba da shi kowane lokaci, amma wanda yake kiran sallah in ya riga ya gama shi kenan, wannan sunna ta kubuce masa kenan, sai kuma wani kiran sallah ya zagayo. Amma shi karatun Alqur'ani a nan take in ya tsaya ansa kiran sallah zai iya ci gaba da karatun Alqur'aninsa, domin a lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, an sa masa ita ce ibadatul waqt, ita ce kuma anfa'u lin nafs, ta fi maka amfani a lokacin, duk da cewa a karatun Alqur'ani yana sama da wannan ibadar, amma a daidai wannan lokacin kuma an fi buƙatar ka dakata ka ansa wa mai kiran sallah, domin ita ibada ce wacce in ta riga ta wuce ta wuce kenan, sai dai ta gaba. Kamar misali lokacin gefen asuba, gefen asuba me ya kamata mutum ya shagalta da shi? Karatun Alƙur'ani ko istighfari? Istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asfari hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar. Saboda a lokacin wannan ibadar, daidai wannan lokacin da gefin asuba, bai fi minti 15 ba ko 20 a kira sallah asuba, a daidai wannan lokacin istighfari shine yafi komai. Haka yafi ka bige da sallah ko ka bige da karatu, ka ce kana da nazari bari ka ɗauko littattafan hadisi ko littattafan fiqh ko tauhidi ka karanta. A lokacin dukka aje waɗannan, ka yi istighfari, domin ita ce ibadatul waqt. A lokacin hiya aula wa anfa'u lak. To yana daga cikin fiqhun nafs. To haka magabata suka kasance cikin ibadarsu da duk wani ƙoƙarin da suke yi a rayuwarsu ta duniya, sukan lura da abin da ya fi cancanta, ya fi amfani gare su a daidai lokacin da suke so su yi wata ibada. Menene ya fi amfani? A cikin Sifatu Safwa ta Ibn al-Jauzi, jalladi na 1, shafi na 85, tarjamar Abdullahi ibn Mas'ud, ya kawo daga Abdurrahman ibn Zaid yana cewa ma ra'aitu faqihan qattu, Abdurrahman ibn Yazid yana cewa ma ra'aitu faqihan qattu aqalla sawman min Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Faqila lahu lima la tasumu? Qala inni akhtaru as-salata 'ala as-sawm, fa idha sumtu ضعفت عن الصلاة. Abdullahi ibn Mas'ud, kamar da kuka sani, yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sabiqun al-awwaluna, wanda suka riga shiga musulunci tun a Makka. Yana daga cikin masana Alqur'ani, mahaddata Alqur'ani, makaranta Alqur'ani, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai kwai irin karatunsa. To wani Abdurrahman ibn Yazid yake cewa bai taba ganin wani masanin ilimi na fiqh ba wanda bai cika yin azumi ba kamar Abdullahi dan Mas'ud. Baya yawaita azumi. Sai ake tambayar sa, me yasa baya yawaita azumi? Me yasa baya yawaita azumi? Sai yake cewa inni akhtaru as-salata ala as-sawm. Ina fifita sallah akan azumi. Ina fifita sallah, ina nufin sallar nafila akan azumin nafila. Idan har na yi azumi to kuma ba zan iya sallah ba, sai in yi rauni. An fahimci me yake cewa? Abu biyu ne ba zai iya haɗa su duka biyu ba, ba zai iya yin azumi ko bai ƙiyamun laili ba. In yi azumi to duk jikinsa zai mutu, a ranar ba zai iya tashi ya yi sallar dare ba. Amma shi yana fifita sallar dare akan azumi, tunda ba zai iya dubiyin ba, to ya zaɓi ɗaya, sai ya fifita sallah. Da kuma haka ne sallah tana gaba da azumi. Sallah bayan kalmar shahada babu wata ibada kuma da ta kai sallah. To haka nan a nafila ma babu ibada da ta kai na sallar dare. To tunda ba zai iya haɗa su biyun ba, to ba zai kama yin azumi ba kuma ya zo kasa yin abin da shine aula, shine anfa'u lahu a gurinsa. Don haka sai ya fasa yin azumin don ya samu yin ƙiyamun laili. Akwai wanda idan ya tashi cikin dare ya yi ƙiyamun laili, ya ɗan koma gyangyaɗawa kaɗan kafin sallar asuba, to ba zai iya tashi sallar asuba ba, zai rasa sallar asuba. Akwai wanda ko tahajjudi aka yi, in ya koma ya kwanta ba zai iya tashi asuba ba. To a nan sai ya haƙura da tahajjudin, saboda ba daidai ba ne ya bar abin da yake farilla a kansa saboda ya yi nafila. Saboda ya yi nafila. Farillar ita ce tafi masa amfani, ba nafilar ba, domin farillar ita za a fara tambayarsa kafin a zo a buƙaci wani abu na nafilarsa. Ibn Abbas alaihi rahmatullah wa radiyallahu anhu, kamar da ke cikin Sifatu Safwa, yana cewa la'an a'ula ahla baitin min almuslimin shahran aw jum'atan aw ma sha Allah ahabbu ilayya min hajjatin ba'da hajjatin wala tabaqun min bidanaqin uhdihi ila akhin li fillah ahabbu ilayya min dinarin unfiquhu fi sabilillahi azza wa jalla. Ga Abdullahi dan Abbas, shi ma yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai ta fuskar ilimi, yana daga cikin kuma masana Alƙur'ani, masana tafsirin Alƙur'ani. Yake cewa la an a'ula ahla baitin min almuslimina, in ɗau nauyin ci da sha na wasu, na wani gida daga cikin gidajen musulmi, in ɗau nauyin ci da shan su wata ɗaya ko mako ɗaya ko abin da ya sawwaka, ya fi soyuwa gare ni sama da in yi hajji bayan hajji. Wato inda yana da kuɗin da zai tafi hajji, guzurin da zai yi hajji, da ya ɗauka ya tafi ya yi hajji, wata shekara ya koma hajji, gara ya ɗau gida ɗaya ya ba su cin wata ɗaya ko sati ɗaya. Saboda me? Saboda hajjinsa matuƙar ba hajjatul Islam bace, ba ta farilla bace, hajji shi ta taɗawuyi. Amfanin ta kasir ne a kansa shi kaɗai da ya yi hajjin, shi zai amfana da hajjinsa. In ya yi ta yadda ya kamata a yi, ya samu ladansa, in ma ya je ya yi ta birin-birin haka, ya samu birin-birin. Amma ciyar da wasu Ko ɗaukan ɗawainiyar wasu mabukata, wannan wani ibada ce ga kansa da kuma taimaka ma wani. Ibada ce da za a amfana da ita shi karan kansa, tunda Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba shi ladan wannan abin da ya yi duniya da lahira, zai ninninka masa abin da ya ciyar. Sannan baya ga ibada ce ga kansa, sannan kuma amfaninta ga wasu da ya share wa hawaye. To shi da yake cewa la'an a'ula baitan min buyutil muslimin ko ahla baitin min almuslimin ahabbu ilayya, la'an a'ula ahla baitin min almuslimin shahran aw jum'atan aw ma sha Allah ahabbu ilayya min hajjatin ba'da hajja. Yace ya ɗauki wannan dukiyar da zai iya guzuri ya tafi hajji da ita, ya ciyar da ainihin, kana da tishu ba? Ya ɗauki wannan guzurin ya bayar da shi ciyarwa ga wani gida daga cikin gidajen musulmi tsawon wata ɗaya ko sati ɗaya ko abin da ya sawwaka, ya ce ahabbu ilayya min hajjatin ba'da hajja. Sai ce wala tabaqun min danaqin ko wala tabaqun bidanaqin, ya samu wani kwano da zai sayi abinci na dirhami 2. Danak shine sudusin dirhami, dirhami 2 shine danak. Afwan, sudusin dinari, dinari dirhami 12, danak shine dirhami 2. Ya samu kwano ya sayi abinci, ya sayi abinci ko wani abin buƙata wanda bai wuce dirhami 2 ba, ya ba ma wani ɗaya daga cikin ‘yan uwansa musulmi. Uhdihi ila akhin li fillah, in ɗauka in ba ma wani musulmi, ahabbu ilayya min dinarin unfiquhu fi sabilillahi azza wajal. Ya fi min da in ɗau dinari ɗaya, dinari dirhami 12, in ɗauke shi in ba da shi a sa shi cikin jihadi fi sabilillah. Saboda wannan wani ɗan uwansa ne gashi cikin buƙata, ya ɗauka ya bashi. A nan ya ma yi amfani da hadiyya ba ma sadaka ba, ya sa wa ɗan uwansa wani abu na farin ciki a zuciyarsa, ya fi akan ya ɗauki dirhami 12, shi da dinari, ya bayar fi sabilillahi. To duk wannan yana nuna maka yadda suke kallon abubuwa, suna duba girman amfanin abu da wato da muhimmancinsa a rayuwarsu, sai su gabatar da shi akan wani abu mai amfani amma bai kai wancan ba. Yahya ibn Mu'adh rahimahullah yana cewa alkayyisu min ummalillah yalhaju bi taqwim al-fara'id wal jahilu yu'na bi talab al-fada'il. Alkayyisu min ummalillah, mai wayo mai dabara a cikin waɗanda suke yin aiki don Allah, mai wayo mai dabara, yalhaju bi taqwimil fara'id, ya fi damuwa wajen ya daidaita farillarsa. Wal jahilu, amma jahili, yu'na bi talabil fada'il, shi ya fi damuwa da neman falala, ba wai ya gyara farillarsa ba. Bai iya sallah ba, bai san yadda take ba, bai san irin haƙoƙi na iyalinsa ba da suke kansa, bai san kasuwanci ba a matsayin shi na ɗan kasuwa, me yaya dinari ko dirhamin halal zai shigo cikin gurinsa, ya zai sayar, ya zai sayar, duk bai san waɗannan ba, waɗanda kuma duk suna daga cikin farillan ainihinsa. Amma kuma yana son ka bashi falala, ka bashi wani zikiri, ka bashi wani wuridi, ka bashi wani azumi, ka bashi kaza, ka bashi kaza, amma waɗannan abubuwan duka ba sa gabansa. Ya kula akwai waɗanda hatta a cikin waɗanda suke karantarwa ba su damu da su karantar da abin da yake farilla akan mutane ba, sun fi damu su ba su falala. Kula aka zauna sai da ta baka falala, amma farillar baka iya ba. In an tashi za a yi sallah sai ka ga sallah da a tarwatse ba kyan gani, amma an zauna ana ta magana falala. To aikin jahili kenan, shi jahili ka gaya masa falala, amma wanda yake da ilimi shi abin da ya fi damunsa Wanda yake da wayo, alkayyis, mutumin da yake da wayo shine ya zai gyara farillarsa, wannan shine yafi damunsa. To duk wannan yana nuna maka a kyakkyawan tunani na magabata wajen duba abin da yafi zama maslaha su kaddamar da shi akan wanda yake ƙasa da shi. Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullah yana cewa kullu man kana fi shay'in min at-tatawwu'i yaladhu bihi فجاء وقت فريدة فلم يقطع وقتها لذة التطوع فهو في تطوعه مخدوع. Abinda wannan malami yake cewa, duk wanda yake cikin aikin taɗawu'i, wato aikin da yake na nafila ba na farilla ba, yana jin daɗin wannan aiki na nafila wanda ba na farilla ba, sai lokacin farilla ta zo. Zuwan lokacin farilla ɗin nan bai yanke masa jin daɗin taɗawu'in da yake yi ba, ya ce to wannan a cikin taɗawu'insa makhdu'un, wanda aka yake yaudarar kansa ne, wanda yake yaudararre ne a cikin harkar taɗawu'insa. Wato ko me kake yi wanda yake ba farilla ba, idan farilla ta zo to sai ka daina jin ma daɗin abin da kake in ba ka yi farillar ka ba. Gaba mutumin da muka yi misali wanda zai tashi ta ƙiyamun laili amma kuma ya makara bai je kuma ya riƙa jin daɗin wannan yanayin da yake ciki, yana ganin ai shi yana tashin dare, amma kuma kullum sai rana ta fito ya sallah asuba. Kaga wanda yaudarar kansa yake, fa huwa makhdu. Yusuf ibn Asbat, wannan maganar Abu Sulaiman ad-Darani tana cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, mujalladi na 9, shafi 269. Haka nan Yusuf, ko a ga masa wani azumi mai lada yayi, amma kuma bai bar aikata zunubi ba, wanda aikata zunubi, barin aikata zunubi wajibi ne. Neman falala kuma wannan falala ce, falala shine wani abu ɗoriya akan abin da aka neme ka da shi. An neme ka da farilla, ka ƙara da taɗawu'i, wannan ɗoriya ce akan abin da aka neme ka da shi. To mutum bai bar aikata zunubi ba, amma yana laliban falala, ya ce to wannan yaudarar kansa yake. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cewa ayyuhuma afdalu idza qama min al-layli, as-salat am al-qira'atu? Idan mutum ya tashi da daddare, ya tashi daga bacci, aka tambayi Ibn Taymiyyah wanne ne yafi, ya ɗau Qur'ani yayi ta karatu ko ya tashi yayi ta sallah, yayi karatun Qur'ani ko ya tashi yayi sallah, wanne yafi? Sai ya ba da ansa da cewa bal as-salatu afdalu min al-qira'ati fi ghairi as-salati. Ka tashi kayi sallah yafi akan kayi karatu ba tare da sallah ba, tunda ita ma a cikin sallar ai akwai karatu. Yace nassa ala zalika a'immatul ulama, malamai manya sun faɗi haka. Yace kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaqimu wa lan tuhsu wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah wa la yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'min. Annabi yake cewa istaqimu wa lan tuhsu, ku tsaya daidai, ku tsaya ku bi hanya miƙaƙƙiya, walan tuhsu, ba za ku iya ƙididdige ayyukan ibada ba, ba za ku iya ƙididdige ayyukan da aka ɗora aka shar'anta muku na ibada ba. To amma duk abin da za ku yi, Annabi ya ce to ku tsaya kan hanya miƙaƙƙiya, ita ce sunna. Duk ƙwazonka ba za ka iya gamawa da nafilfilu duka ba. Duk wani abu da aka shar'anta na nafilfilun sallah, nafilfilun azumi, nafilfilun zikiri, nafila ta sadaka na waye, ba za ka iya ƙididdige su ba. To don haka menene zai sa ka saki layi ka je ka ebo biɗa, ka kwaso biɗa, tun daga sunnonin nan na nafilfilin na taɗawu'in ga sunan da yawa, ba za ka iya ƙididdige su ba. Me yasa za ka saki hanya? Yasa Annabi ce istaqimu walan tuhsu, ku tsaya ku bi hanya mai kakkiya, ba za ku iya ƙididdige ayyuka duka ba. Sai ya ce wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, ku sani mafi alkhairin ayyukanku ita ce sallah.
Wala yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min, babu wanda yake kula da alwala sai mu'mini. Mu'mini shi yake kula da alwalarsa, da zarar ya tashi yin ibada zai sani cewa akwai buƙatar ya sake alwala ko kuma alwalarsa tana nan. To da wannan hadisin da kuma maganar da malamai suka yi, shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce mutum ya tashi da daddare yayi sallah ya fi yayi karatun Alqur'ani kura zallansa. Sai ya ce kuma lakin man hasala lahu nishatun wa tadabburun wa fahmun lil qira'ati duna as-salah fal afdalu fi haqqihi man kana anfa'a lahu. Yace amma wanda yake da nishadi, yana da kazar-kazar, sannan yana da tadabburi da fahimta, in yana karanta Qur'ani zai riƙa gane irin ma'anonin da Alƙur'ani yake ɗauke da su, da fawaid da suke cikin Alƙur'ani, da darussan da suke cikin Alƙur'ani. In ya zauna yana karantawa ba a sallah ba, yana samun wannan tadabburin da wannan amfanin wanda zai gyara masa rayuwarsa kuma ya taimaki wasu. Sai Ibn Taymiyyah ya ce to abin da yafi falala a haƙƙinsa shine abin da yafi masa amfani. An fahimci wannan? Sai ya ce fal afdalu fi haqqihi ma kana anfa'a lahu. Abin da yafi masa falala shine abin da yafi masa amfani. Idan ya zanto sallar da zai tashi yayi yana karatu Alqur'ani duk yana dan lillinshe ido, jikinsa ba karsashi, bai ma san me yake karanta ba, ya tafi yayi raka'a ya taso bai san ma ina ya tsaya ba, kowace sura ma ya karanta bai sani ba. Kaga sallar da yake amma ba cikakken ruhi sallar tashi, a ce a galabaice take. To amma da zai zauna ya buɗe Alqur'ani kuma yana karantawa, zai fahimci ma'anonin Alqur'ani da fawaid ɗinsa da sirrinsa. Kaga wannan zai fi masa amfani akan sallarsa. An fahimta? Ce to fal afdalu fi haqqihi ma kana anfa'a lahu. Kaga wannan ita ce magana Ibn a'zamu ar-ribhi fi dunya an tushghila nafsaka fi kulli waqtin bima huwa aula laha wa anfa, abin da yafi masa amfani. Dan da za a tuna a karatunmu na Alwabilus Sayyib, Ibn al-Qayyim yayi fasali guda akan wannan, inda ya kawo qira'atul Qur'ani afdalu min adh-dhikri wadh-dhikru afdalu min ad-du'a. Karatun Alqur'ani yafi zikiri. Wato aka ce zikiri irin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, wannan duk shine zikiri. To karatun Alqur'ani ya fi falala akan wannan zikirin. Sannan wa dhikru afdalu min ad-du'a, shi kuma zikiri ya fi addu'a. Ka zauna kana subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah ya fi akan addu'a. Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ka ƙara min jari, Allah ka karfafe ni, Allah ka ƙara min matsayi, Allah ka sa in ci zaɓe, Allah. Wannan addu'a kake yi. To wancan mai zikirin ya fi ka, kai da wasu bukatunka ne na duniya suka sha ma kai, shi wancan tsarkake Allah kawai yake. Dukkan su ibada ce. Mai addu'a ibada yake. Ita addu'a ita karan kanta ibada ce. Ka samu baka samu, shi yasa aka ce kai addu'a, saboda ba ta faɗuwa haka nan a banza. In dai kai ko baka samu ba, kayi wani abin da kai na nan aje, sai an je lahira ana binciko kayayyakin ladan ka dila dila, sai a ɗauko ta dila katuwa, ka ce wannan dila fa ce addu'o'in ka ne. A addu'o'in eh su ne wannan. Saboda ka ita addu'a ibada ce, ce addu'a wa ibada. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa qira'atul Qur'ani afdalu min adh-dhikr wa adh-dhikru afdalu min ad-du'a. Hadha min haythu an-nazar likullin minhuma mujarradan. Wanda in ka kalli kowanne a karan kansa, ka kalli Alqur'ani a karan kansa, maganar Allah ce, maganar Allah ta fi maganar kowa. Fifikon maganar Allah akan fifikon wata magana kamar fifikon sa akan sauran halittunsa. Saboda haka ita ce gaba. In ka zikiri, wannan tsarkake Ubangiji ne da kambama Ubangiji da yabansa, ba abin da Allah yake so irin aibe shi. Saboda haka a karan kansa shi ma falala ce. Sannan wannan kuma addu'a ce, roƙo ne da wato miƙa wuya da kuma inkisari gaban Ubangiji subhanahu wata'ala.
Sai ce to amma wani lokaci shi wannan da aka fi wani abu zai iya bijirowa ya zo kuma ya zama shi ya fi. A cikin nan kaga an ce zikiri ya fi addu'a, to wani abu na iya bijirowa addu'a tafi zikirin. Zikiri a karatun Qur'ani ya fi zikiri, wani iya na iya bijirowa a wurin zikirin ya zama shine a gaba, shi ake da buƙatar ka a lokacin ka yi. Bal wani lokaci ma zai zama shi wannan mafdul ɗin wanda aka fi ɗin zai zama shi ne ma muta'ayyin, shi ya zama dole ma kai. Shi ne yake cewa wa qad ya'ridu lil mafdul ma yaj'aluhu aula min al fadil bal yu'ayyinuhu, zai iya bayar da shi ma ya zama wajibi. Fala yajuzu an yu'dala anhu ila al fadil, ta yadda ba za a iya barin shi zuwa ga wancan da aka ce yafi ba. Sai yayi misali ya ce kat tasbihi fi ruku'i was sujud fa innahu afdalu min qira'ati al-Qur'an. Yayin da kai ruku'u kana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, yayin da kai tafi sujjada kana subhana rabbiyal a'la. Wannan tasbihin da zaka yi a ruku'u da zaka yi a sujjada yafi kai karatun alqur'ani. Bal ma an hana yin karatun alqur'ani a cikin su. Ba ma wai ko in ka ga dama kana iya ba, an hana kai karatun alqur'ani lokacin da kai tafi ruku'u ko lokacin da ka tafi sujjada. Haka nan lokacin da ka zauna tahiya, karatun alqur'ani yana gaba amma ba shi zaka yi ba a lokacin, tahiya zaka yi. In kai karatun alqur'ani sallar ka ma ta ɓaci. Sai zauna zai tahiya zai sallama sai kawai kama karanta suratul baqara, kaga sallar sa ta lalace. Ko ya ce ai alqul huwallahu tana da falala, ta'dilu sulusul qur'an, ita zai karanta maimakon tahiya, sallar sa ta ɓaci. Duk da cewa ga falalarta, don a lokacin karatun ita ce muta'ayyin. Kai tsakanin sujjada da sujjada, mutum ya yi sujjada ya ɗago zai koma sujjada ta biyu, akwai addu'ar da yake yi, rabbi ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Wannan abin da zai faɗa ya fi ya karanta alƙur'ani a lokacin, saboda a lokacin shine abin da shari'a ta shar'anta masa. Haka nan bayan mutum ya yi sallama, zai istighfari uku, sannan ya ce me? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sannan kuma sai azkar. To wannan abin da zai yi ya fi karatun alqur'ani. Ba daidai ba ne mutum yana sallama ɗauko qur'ani ya kama karatu, ce shi ba zai bari lokacin sai tafi ba tare da ya samu ladan karatun qur'ani ba. A'a, a wannan lokacin ya ta'ayyan wannan, saboda shine abin da aka shar'anta a daidai lokacin, kuma shine yafi maka amfani. Haka nan lokacin da ake kiran sallah, mai kiran sallah yana kiran sallah, ka bibiye shi. Idan sami'tul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul. Dan kuna jin kiran, kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku bi shi ku riƙa faɗa abin da yake faɗa. A lokacin in karatun Qur'ani kake ya fara kiran sallah sai ka rufe, sai ka ansa masa, sannan sai ka daka ci gaba da karatun Qur'ani. In zuwa kai za ka yi nafila, ka shigo kenan liman ladan ya fara kiran sallah, to sai ka dakata, sai ka gama bin sa, ka yi abin da duk aka ce a yi sunnonin nan da ake yi, sannan sai ka ci gaba da nafilarka. To shine malam yake cewa wa in kana fadlul qur'ani ala kulli kalamin ka fadlillahi ta'ala ala khalqihi, lakin li kulli maqamin maqal. Ko da karatun alqur'ani maganar Allah ce, maganar Allah kuma tafi dukkan wata magana, kamar yadda Ubangiji yake sama da kowane maluki, to sai dai kowane guri akwai abin da ake ce a faɗa. Mata fata, yayin da aka bari ya wuce, mata fata maqaluhu fihi wa adala anhu ila ghairihi ikhtallat al-hikma. Yayin da mutum ya bari ya wuce ya koma ya kama yin wani abu, to shikenan hikimar da ta sa aka ce ai wannan abin ta riga ta tafi. Wa fuqidat al-maslaha, kuma an rasa maslahar da ake buƙata a wannan guri. To shine ya ce malam ya ce wa hadha babun nafi'un yahtaju ila fiqhi nafsin wa furqanin bayna fadilati shay'i fi nafsihi wa bayna fadilatihi al-'arida. To wannan abu ne da yake buƙatar fiqhu nafs, sai mutum ilimi ya ratsa shi, Shine fiqhun nafs, ilimi ya ratsa shi. Shine zai iya ka samun wannan wato madarar ilimin da zai iya tantance kowane abu da inda ya fi amfani, kuma ka tsaya ka yi shi a lokacin ya fi amfani. Yanzu misali kaga za a yi Arfa ranar Alhamis, za a sauko daga Arfa ranar Juma'a. A wani lokaci za ka ga cewa Arfa ta kama ranar Juma'a, sai ka ga alhazai, sai ga alhaji ya bar Arfa ya tafi waje ya samu sallah da harami, sannan ya dawo Arfa. Kuma yana wani jin yayi wani abu, ai ni na samu sallah kuma da ni aka yi tsayuwar Arfa. Ko zaman Mina wajibi ne na kwana 2 ko kwana 3, ranar 10 da ranar 11 da 12. Daga lokacin ne aka ce mutum ya yi nafir ya bari. Zaman Mina wajibi ne, almabit. Sai ga mutum ranar Juma'a ta faɗo a cikin ranar zaman Mina, sai ya ruga ya tafi Makka ya je yau Juma'a sannan ya dawo. Shi aikin hajji ya fito. Aikin hajjin nan akwai ayyukan da aka ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. A cikin kwanakin ayyamut tashrik da zai yi waɗannan kwanaki 3 a Mina, abinda ake so, shari'a take so a gan shi a cikin Mina yana zaune, yana sallolin shi a cikin ƙasar kowace a lokacinta, lokacin jifa ne ya je ya jifa. Wannan ita ce ibadar da yake a lokacin, ita ce ibadar hajji. Shi yasa ba aka ɗauke masa Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsayuwa arfaran Juma'a, amma ba yi sallar, bai sallar Juma'a ba. Azhar da la'asar ya kasuru, ya hada su, aka je aka yi tsayuwa Arfa. Bai ce tun daga ni ne manzon Allah ba kuma ni duk kuna nan ko bai Juma'a mu. Akwai wanda zai hana shi? To amma Allah cewa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji, ayyukan hajji da ake ku tsaya ku cika su. Saboda haka sai shar'anta maka ga yadda zaka yi. Amma saboda ganganci da rashin sanin abin da mutum yake, sai ya tashi ya sha wahala. Wannan da ka bari a cikin tanti bai je ko ina bai yana shan AC, ya fi kalada. Saboda shi ya tsaya yayi abin da yake faralinsa ko wajibinsa a lokacin. Kuma wannan ita ce hikimar da ta aka ce zauna, ba a farlanta masa Juma'a ba. Ai ana da yawan da za a iya yin Juma'a, da sai a ce in Juma'a ta zo ku yi Juma'ar kuma na. Ana da yawan da za a yi Juma'a, amma ba a sa musu Juma'a ba. Ko ƴan garin Makka ne suka shigo Mina, kai ko da a ce akwai gidaje a Mina, da a kaddara da gidaje a Mina suka zo hajji, to duk abin da ake hajji shi za su yi. Za haka za su yi sallar kasaru. Wanda suke cikin Makka in suka zo Mina za su yi kasaru. Ba ce su cika ba dan suna Makka, ce su ƴan Makka ne, saboda a lokacin abin da aka farlanta, abin da aka shar'anta maka kenan. Amma wani lokaci saboda ruɗin shedan da kuma jin cewa zaka iya dabara ka tara wata falala sabanin abin da shari'a ta sa da kai, sai ga mutum ya sha wahalar banza, wani kuma yana nan yana bacci ya samu abin da shi bai samu ba. To shi yasa ya ce wa hadha babun nafi'un yahtaju ila fiqhi nafs, wanda yake da zurfin ilimi, yake da fahimta mai zurfi, wa furqanin baina fadilati shay'i fi nafsihi wa baina fadilatihi al'arida. Zaka bambance falalar abu a karan kansa da kuma wata falalar da za ta zo ta riske shi saboda wani dalili. Ibn al-Qayyim yake cewa fayu'ta kullu dhi haqqin haqq, fayu'ti kullu dhi haqqin haqqahu, ko fayu'ta kullu dhi haqqin haqqahu wa yuda'u kullu shay'in mawdi'ahu. Kowane abu a bashi haƙƙinsa, kowane abu a aje shi a bigiransa. Falil aini mawdi'un, ido yana da bigiransa, walil rijli mawdi'un, kafa tana da bigiranta, walil ma'i mawdi'un, akwai wurin aje ruwa, walil lahmi mawdi'un, akwai wurin aje nama. Kowanne da bigiransa, ba ka canza wani ka kai shi bigiran wani ba. Wa hifdhul maratibi, ka kiyaye martaba martaba ta abubuwa, kowanne da matsayinsa, ka san a wani matsayi yake. Huwa min tamamil hikma allati hiya nizamul amri wan nahyi, yana daga cikin cikar hikima wanda ita ce tsarin umarni da hani. Har inda yake cewa wa qultu li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim yake cewa na cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, malamin sa kenan, wata rana nace an tambayi wani malami me yafi amfani ga bawa, tasbihi ko istighfari? Me yafi amfani ga mutum, ya riƙa subhanallah ko ya riƙa astaghfirullah? Sai malamin ya ba da ansa, ya ce idza kana thawbu naqiyan falbukhuru wa ma'ul wardi anfa'u lahu. Idan rigar da take jikinka ko da kake da ita mai tsafta ce, tsaftatacciya ce, wankakkiya ce tas, to abin da yafi mata amfani, ka sa mata ruwan wardi, ka sa mata turare, wannan shi yafi amfani ga rigar saboda tana da tsafta. Wa idza kana danisan fas-sabun wal ma'u al-haru anfa'u lahu. In kuwa rigar da take jikinka ta yi datti, to sabulu da ruwan zafi shi ya mafi mata amfani. Shi ne sai a nan kaga abin da shi malamin yake nufi, yake cewa idan kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, istighfari ai wanke zunubi ne, ka daure kanka. In kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, sai kai ta tasbihi, ba sai ka istighfari ba. Amma kana da zunubi, to kamar rigar ka ce da ta yi datti, ba turare zaka yayyafa mata ba, wanke ta zaka yi da sabulu da ruwan zafi. To sai aka gaya wa Ibnu Taymiyya, sai Ibnu Taymiyya ya ce da shi, fa qala li rahimahullah, fa kayfa wa thiyabu la tazalu danisa? To ƙaƙa kuwa alhalin rigar a koyaushe cikin datti take? Ma'ana waye ba buƙatar, waye ba istighfari? Duk annabawa suna istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa yawan istighfari, duk da Allah ya tsarkake shi. To ina kuma ga wanda ba shi ba, shine aula. Almuhim sai ka duba ka ga menene ya fi maka amfani a lokacin, shi zaka kaddamar. To wannan ita ce ribar duniya, ita ce ribar lokaci da mutum zai more ta a duniya, an tashtagila nafsuka kulla waqtin bima huwa aula biha wa anfa'u laha fi ma'adiha. Mutum ya shagala da abin da yafi dacewa da shi, yafi masa amfani a rayuwarsa ta lahira. Sannan in ka kalli hikimar a dunkule, zaka ga cewa ashe abin da yafi dacewa da ɗan adam, abin da yafi dacewa da ɗan adam ba maganar gina duniya ba ce tafi dacewa da shi, shine maganar gina lahirarsa. Duk wani abin da zai yi na rayuwarsa ta duniya, to ya zanto yana hararo lahirar ce, ya zanto wani abu yake yi wanda yake sa tsammanin zai taimaka masa a lahira. Ba idan sai ya makance ba, ya zanto baya tunanin lahira kwata-kwata, sai abin da zai gina duniyarsa kawai shine a gabansa. Ba ma ya san ya ji maganar lahirar ma, in ana yi ma ba so yake ba. To kaga wannan babu shakka bai ci ribar rayuwarsa ta duniya ba. To hikima ta gaba tana da alaka da wannan. Hikima ta gaba da yake cewa kaifa yakunu aqilan man ba aljannata bima fiha bi shahwati sa'a. Wannan hikima ta biyu tana da alaka da ta wadda ta wuce. Yace ta yaya zai kasance mutum mai hankali, man ba aljannata, wanda zai sayar da aljannarsa, bima fiha, da dukkan abin da ke cikin ta, cikin aljanna na ni'imomi da jin daɗi, ya sayar da shi bi shahwati sa'a, da wata sha'awa da zai biya wa kansa ta ɗan lokaci. Wato ya zaɓi ya biya wa kansa sha'awar wani ɗan lokaci, ya sarayar da aljannarsa gaba ɗaya. Ta yaya zai zama mai hankali? Zai zama mai hankali ba. A nan Ibn al-Qayyim yana ishara zuwa ga girman asara da mutumin da zai fifita jin daɗin duniya na ɗan lokaci kaɗan cikin saɓon Allah da aukawa abubuwan da Allah ya haramta, ya hana masa, manzo Allah ya haramta masa, ya auka musu, ko da kuwa zai yi asara, za su zama a madadin aljanna da Allah subhanahu wataala ya tanada wa bayinsa da duk abin da yake cikinta na ni'ima. Mafi girman ni'ima shine ganin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wanda duk ya san cewa aljanna da abin da Allah ya tanada a cikinta, Allah subhanahu wataala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wani rai da ya san abin da aka ɓoye musu a cikin aljanna na farin ciki, wato sakamakon abin da suke aikatawa. Aljannar da ba wanda ya san abin da Allah ya tanada ya ajiye a cikinta na farin ciki. Duk wani abin da ake baka kwatance ake maka, sai ran da idan ka ya nuna maka, sai ran da ka shiga tsundum, Allah ka jefa mu ciki, sai a ran nan zaka san haƙiƙanin mai aljanna. Yanzu duk labari kake ji. Na tabbata da Allah zai kwaranya aljanna ya dan hasko mana ita, wallahi duk rayuwa sai ta canza. Da bana jin da za a nuna aljanna, kai, ai bana jin akwai wanda zai yarda ya shiga wuta, bare kuwa nuna wutar ita kanta. Amma Allah ya ɓoye saboda ya zama ibtila'i, a jarraba ku a ga waye zai ci jarrabawar, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sai Allah ya sanya kawar duniya, ya sanya su ga sanan a gaban idanka duk kana gani. Huffatin naru bishahawat wa huffatil jannati bil makarih. Aljanna aka kewaye ta da abubuwan da rai baya so, ita kuma wuta sai aka kewaye ta da abin da rai yake sha'awa. Rai yake sha'awa, sai zama da ko ina inda saban Allah yake sai kuma mutane an fi yin nan, an fi yin nan, an fi raja'a inda Allah abin da yake saban Allah ne. To mutumin da yake jin labarin aljanna da Allah subhanahu wataala yake cewa ata'an ghaira majzuz, kyauta ce ba mai yankewa ba, inna hadha rizquna ma lahu min nafat, wannan shine arzikinmu da baya karewa. Masalul jannati allati wa'ida almuttaquna tajri min tahtiha al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha, tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. Allah ce misalin aljanna da aka yi wa masu taƙawa alkawarinta, ƙoramu ne suke gudana ta ƙarƙashinta, ukuluha da'imun, abincinta dawwamamme ne na har abada ne, wa zilluha, haka nan inuwarta ba abu ne mai yankewa ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ɗan aljanna in suka samu kansu cikin aljanna ba za su taɓa yin sha'awar a musanya musu ita da wani abu ba. Duk wani abu da kake da shi a nan duniya na jin daɗi, sha'awa kake yi ka samu wanda ya fi shi. In gida ne, in ka je ka ga wani sai ka ina ma ka samu irinsa. In mota ce ka ga ta wasu, so kake ka canza. Duk wani abu da kake da shi, gobe in ka ga na wani sai ka yi sha'awar nasa kamar naka, kamar banda aljanna. La yabghuna anha hiwala, ba sa buƙatar canji, ba sa buƙatar a musanya musu ita da wani. Saboda haka sakamako ne na har abada. A ce saboda wani ɗan jin daɗi ƙanƙani na ɗan lokaci kaɗan, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Ce kada zirga zirgar kafirai a duniya ta ruɗe ka. Kada zirga zirgar su, yau suna can, gobe suna can, yau ana wancan shagali, gobe ana, kada wannan ya ruɗe ka. Mata'un qalil, dan jin daɗi ne kaɗan, ƙarshe kuma matattara su wutar jahannama. Tir da wannan makoma da wannan shimfiɗa da za a yi musu da ita. Saboda haka duk wani abin da zaka ji daɗinsa a nan shahwatu sa'a ne, ɗan lokaci ne, kamar ƙiftawar ido ne. Da zarar an ce yau ba kai shi kenan ba, duk wani abu da ka sha ka gama shanye shi kenan, abin da kuma zaka je ka tunkara a can shine na har abada. To babu mai hankali da zai yi sarayar da aljannarsa saboda ɗan wani ɗan jin daɗi da zai ji na wani ɗan takaitaccen lokaci. An ce mun lokaci yayi, amma da saura insha Allah sai a sati na gaba za mu karkare wannan fa'ida bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.